Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe da sharing da liking da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Bai razana ba, bai kuma canza daga yadda suka same mu ba. Ya juya ga Mami ba tare da ya cika haɓata ba. Ya ce, "Mami, me ke damun 'yarki?" Daddy kallon mu yake cikin rashin fahimta, gaba ɗaya fuskar shi ta sauya. Ya juya ya fita, Mami ta bi bayan shi ba tare da ta ce uffam ba. Me kuwa ke damuna banda soyayyar Sagir da fargabar ba zai iya aure na babu iyaye ba? Ki dubi Allah Kausar, ki gaya min me ke damun ki. Kada ki manta aure za mu yi, idan kuma kina da wani ne da kike so ki gaya min mana. Domin farin cikin ki da kwanciyar hankalinki shine nawa. Kausar, ba zan takura miki ba idan baki na'am da ni ba. A matsayina na mai son nesanta kaina da al'amarin Mu'azzam Kanti, dole in ba goyon bayana ga Sagir don cimma rayuwa mai amfani, amma ba don soyayyarsa ta ɗaɗa ni da ƙasa ba. Na fi kwatanta shi da aboki mai daɗin mu'amala fiye da masoyi. Idan kuma ni ɗin har mace ce mai lafiya a jiki kuma wadda ke da buƙatar da kowane ɗan adam ke da shi, to zan iya auren Dakta Sagir mu kuma zauna lafiya cikin mutunta juna, amma ba cikin soyayya ba. Ba ni da excessive love feeling akan shi irin wanda nake da shi akan mijin mamata. So ɗaya ne rak na Mu'azzam Kanti ne. To amma ya za a yi na furta mishi wannan? Don haka na furta wadda nake ganin za ta fishe ni. Ina tunanin iyayena ne, Dr. Sagir, ba zan iya aure ba tare da su a kusa da ni ba. Ni kuma a shirye nake da na aure ki, ko da a ce ba ki da iyayen, ko da a ce daga sama kika fito. Iyayena duka sun yi na'am da ke, haka ‘yar uwata, ko ba a san iyayenki ba ke an san halinki, aƙalla an zauna da ke shekaru masu yawa an yi miki kyakkyawar shaida. Don haka daga Hajiya har Justice sun yarda da ke. Kuma ai ba haka za a yi mana auren ba a nemo dangin mahaifin naki ba. Hankali na ya nutsu da kalamin shi, na yi murmushi. Ya ce, "To yaya, kin amince ko a'a?" Gyaɗa mishi kai na yi, ya matso daidai kunne na na dama ya raɗa min kalmar lanto, "Na gode." Ya cimma Daddy a falo, wanda har zuwa lokacin bai koma daidai ba. Ita kanta Mami ta kasa gane mishi. Wani kallo kallo yake wa Sagir kamar a wulaƙance, kuma kamar a rashin fahimta. Shi Sagiru kan bai kula ba, ko kuma ya kula ɗin ya mishi ta 'yan boko oho. Gaban shi ya zube ya ce, "Daddyn yara, maganar mu ta ɗazu. Na ce bari in shiga in fito sai in baka bayani." Wacce kenan? Ta cewa da kai ya kamata in aje iyali. To ka samo ɗin? I, na samo, kuma a ƙarƙashin ikonka, gidanka da yardarka. Wa kenan? Babu haufi direct ya ce, "Kausar Mu'azzam Kanti." Yaƙe ya yi wanda aka ce ya fi kuka ciwo kafin ya tattaro natsuwa da hankali ya ɗora a zuciyarsa. Ya daure ya daure matuƙa ya yi saranda, da ƙyar sautin ya fito daga bakin shi. "Kausar ɗin 'yar makaranta ce ina ce?" I, 'yar makaranta ce baban yara, amma ai karatun baya hana aure. Ce nake kai da Mami ma haka kuka yi. Bata gama karatun ba ka aure ta. An yi haka, amma ka bani lokaci in yi nazari. Ita ma Kausar ɗin akwai buƙatar in tattauna da ita don mu ji ta bakinta. Ita ba mu ji ta bakinka, ita ba mu ji ta bakinta ba. Mai yiwuwa kai ɗin ne kake gani kana so, ita bata ce tana son ka ba. Kuma ba za mu yi mata auren dole ba a matsayinta na amanar Allah a hannunmu. Jikin Sagir ya yi sanyi laƙwas don ya lura kamar Kanti bai yi na'am da zancen ba. Ba haka yake gani a sauran mutanen da ya yi wa wannan albishir ɗin ba. Har zuwa wane lokacin Mu'azzam? Ba nan da sati ɗaya ya yi min nisa, ka daure da hakan. Shikenan, Allah ya jishe mu alheri. Ban gane abin da kake nufi ba, ta faɗa daidai lokacin da ya shigo ɗakin barcinsu yana ƙoƙarin yin masu light up. Ya kashe ta tukunna, ya sake kashewa ta sake kunnawa. Tun kafin in ci kwalarka, ka gaya min me kake nufi akan ƙanina. Kana tsammanin yana da wata manufa ne ko wani mugun hali da za a hana shi aure a kansu? To ki ci kwalar tawa man, sannan in gaya miki. Ya ja wani matsiyacin tsaki ya juya zai fice ya bar mata ɗakin. Ta sha gabansa, wallahi sai ka gaya min me kake nufi da Kausar kafin ka bar ɗakin nan. Kada in mare ki Binta. Ka mare ni mana, ai ba yau ka fara marin nawa akan Kausar ba. Kafin ya sa ƙarfi ya sa ya angije ta ya ficewarsa. Mami ta zauna a nan bakin ƙofa ta dinga rusa kuka. Bata tausaya ma Kausar kamar yadda take tausayin Sagir. Yadda ya ɗauki son duniya ya ɗora a kanta. It will be a heartbreak idan ya ji cewa wai shi ma sirikin nashi son ta yake yi. Mai yiwuwa ne ya janye ya ce ba zai haɗa hanyar neman aure da shi ba. Dole ta shigar da manya a zancen don abin ya shallake tunaninta. Washe gari ta shirya.
Sai New Side, gidajen malamai na Jami'ar Bayero, wajen Baffan MK. Bayan sun gaisa da Karima matar Baffa, ita kuma ta lura Bintan na cikin damuwa, ta ce ta zo ganin malam ne. Ta ce kash, yanzu ne ya shiga cikin makaranta, amma ya ce ba jimawa zai yi ba. Don haka ta ci gaba da zaman jiransa. Suna ta hira da Karima har malam ɗin ya dawo. A a a a, yau Malam Mukulis ne? Malam Maman Mukulis ce a gidanmu? Jiya jiyan nan na gama magana da shi a waya, yake ce da ni karatun saura shekara 2. Ta ce haka abin yake, shekara kwana. Ya ce to Allah ya ba mu sa'a, amin. Ya mai gidan ko? Ya mai gidan to? Kwana 2 ban ji ɗuriyarsa ba. Ta ce ai zancen shi ne ma ya kawo ni. Anti Karima ta ba su waje, ta kwashe komai ta gaya mishi tun daga ɗauko Kausar da ta yi, ta ƙare da cewa babban abin da nake gudu shine kada yaran su farga da rashin amincewarsa, hakan zai karya musu zuciya. Malam ya dube ta sosai ya ce ni kan Binta, da za ki bi shawarata sai in ce ki ƙyale Mu'azzam ya auri yarinyar nan, tunda dai ba haramun ba ne. In kin hana shi auren wadda kika san halinta, ai ya kwaso miki fitsararriyar da za ta zo ta wargaza miki gida. Maza ba a yi mana haka, ki bar mu da abin da muka gani muna so. Gara wannan kin santa, kin san halinta ciki da bai ɗinta. Idan ita ma tana son shi, kin ga kin zalunce su. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, hankalinta da nutsuwa suka zo mata. Bata san sanda ta buɗe baki cikin faɗin har ga Allah na amince MK ya auri Lantu. Ba sai na shiga lamarin ba kenan. Ba sai ka shiga ba, ka bar ni, ni da kaina zan gyara kuskure na. Zan shirya komi. Ya ce to Allah yi miki albarka, ya ɗaukaka zuri'arki, ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahassada. Na ji daɗi ƙwarai da kika ɗauko al'amarin kika kawo gare ni, baki kai inda za a baki gurguwar shawara ba. Daga yau duk abin da ya miki na ɓacin rai ko na nuna fifiko akan yarinyar, ki zo ki gaya min, ki ga yadda zan yi da shi, sai ya gwammace uwar shi bata haife shi ba. Saboda mu ba batulu ba ne, sai dai aure sunnan ma'aiki ne, bai kamata ki yi shishshigi da nuna iko a cikin lamarin aure ba. Ki mutu su ƙi bin ki da addu'a, su zo suna cewa gara da kika mutu, kuma su yi auren su zo suna cewa da baki mutu ba da ba su samu wannan yancin ba. Ta ƙara razana, hawaye fal idonta. Ta ce wallahi tallahi malam, na yi nadama, na tuba, Allah ya cire min kishin. Ya ɗauko biro ya dinga rubuta mata addu'o'i nagartattu na neman yardar Ubangiji. Kasancewar shi HOD na Islamic Studies ne. Ta dawo gida cike da wata irin nutsuwa da ƙarin imani, cike da tunanin hanyoyin da za ta bi ta ƙara masa soyayyar wadda ba da daɗewa ba take fatan su yi auren su. Kausar ta ci gaba da zama a ɗakinta a matsayin matar gida. Hakika tana tunanin dama ranar da Sagir zai ɗauke Kausar ya bata ita ɗaya, ba za ta taɓa samun mataimakiya irin Lanta ba. Tabbas Kausar ɗin alheri ce a gare su. Wancan abin bai kai mai kama da jela shi ake ma kishin. Bayan kuma Kausar ɗin ba gutsire mata shi za ta yi ba. To taimakon da Lanta ke mata fa, duk da su ma suna taimaka mata ne, amma ba za su iya biyan ta da zuciyar da amanarta da ta mallaka musu ba. To amma sai me? Baje suke a falon shi da Sagir da tarin envelope suna ta rarraba sunaye. A fitar da mamin ta yi wadda ya tabbatar ba ta daɗi ba ce, ya sanya ƙarar shi za ta kai. Shi kuma idan akwai abin da ya tsana a rayuwar shi, bai wuce a ce yau ya ɓata baffan nan nashi da baya da kowa a duniya sai shi. Ya gwammace in ƙarar ce to ta kai ma justice fiye da ta ɓata shi a wurin uban shi, don bai iya ɗaukar zafi ba. Tana fita ɗakin Lanta ya sallama, daga bakin ƙofa ya tsaya ya harɗe hannuwan shi a ƙirji. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, jijiyoyin jikin shi duk sun miƙe, musamman na kansa sun yi raɗa-raɗa kamar mai fama da matsanancin ciwon kai. Ya ce wurin ki na zo, Kausar. Na ɗago a hankali na dube sa, ganin tension ɗin da yake ciki gaba ɗaya na tsure. Tsoro na Allah kar a maimaita 'yar gidan jiya wadda har yau ban daina istighfarin sa ba. Sagir ya gabatar min da yana neman aurenki, kina son shi ko ba kya son shi? Babu haufi, babu dogon turanci, na ce i, ina son Dr. Sagir. Yanayin yadda na ba da amsar gatsar babu kunya ya bala'in bashi mamaki. Ya ƙura min ido kamar yayi kuka. Idanun shi a kaina still ya ce alright. Game da lokacin aure, ko kina da wani lokaci da kika ware da nufin yin aure a cikinsa? Yanzu ma a cikin hutu nake, which mean I'm ready. Ya lumshe ido a hankali ya yi murmushin da bai taɓa yi ba. Ya yi min kallon sakaryar banza kafin ya ce Allah ya ba da zaman lafiya, Kausar. Daga haka ya juya ya fita. A take ya kira Sagir ya ce ya je ya bugo invitation card na ɗaurin aure yanzu yanzu. Next week yake so a ɗaura auren. Abinki da mai neman kuka, amma ya danne zalamarsa. So soon haka? Haka na yi niyya, in kuma baka yi sai ka bar masu yi su yi.
Ya ce, "Na tuba, na bi Allah, na bi umarninka. Yanzu zan je na sanar ma Justice. Daga nan zan biya wajen masu buga IV." Ya ce, "To ka hanzarta dai." Kafin mami ta dawo sai ga Sagir da bandiran katina na albishirin Daddy ya amince a ɗaura aure sati mai zuwa. "What a sacrifice!" Mami ta furta a hankali a yayin da hawayen idonta suka zubo. Ta yi ƙoƙarin kar su zubo, amma sai da suka zubo ɗin a tafin ƙafar Kanti Mu'azzam, wanda ya faɗa ya rame ya bushe a lokaci ɗaya. "Kada a yi haka MK." A yayin da ta ɗauki katin ɗaya tana dubawa bayan fitar Sagir, ya kamo matar shi ya rungume cikin dauriya ya ce, "Zan iya barin komai don in faranta miki mami. Kada ki karya min gwiwa, support ɗinmu suke nema." Shi kuka ita kuka, abun gwanin ban tausayi. Washe gari ya tattara ya koma bakin aikinsa da cewa duk abin da ake buƙata a sanar da shi ta waya, ba zai zo ba sai Friday, wato ranar ɗaurin aure, idan an sauko daga masallar Juma'a, kamar yadda aka rattaba a jikin katin. Ta ce su kuma Dubai za su wuce domin sayayyar kayan aure, hakan kuwa aka yi. Bayan mun auno kayan mun dawo, nake gaya wa mami ba na son taron biki, ɗaurin auren kaɗai ya wadatar. Ta ce, "Saboda baki da ƙawaye? To ni ina da su, don haka sai na shirya liyafa." Ana saura kwana 2 ɗaurin aure ne muka yi shirin tafiya Bujawa. Ni, Mami, Sagir da wani abokin Justice, Alƙali Muhyiddin. In ban da faɗuwa babu abin da gabana ke yi, don ban san irin tarbar da Lamande za ta yi mana ba. Tun da a tsayin shekarun da Baffa ya rasu ban zo na duba ta ba, sai yanzu da nake neman ɗaurin maɗauran aure. Amma akasi ga tunanina, Lamande ta yi mana kyakkyawar tarba, ta yi mana shimfiɗa, ta kawo mana ruwa a kwanon sha mai tsafta. Ta ce, "In gaya miki Lanto, watan da ya wuce wasu Turawa suka zo neman ki, sun ce su dangin mahaifuwarki ne. Dan Haladu dan gidan Malam Mumini na kira yi mana tafinta. Na nemi Hajiya Hajara na rasa, don ita kaɗai ta san inda kike. Sai kuma marigayi Ala, dole suka haƙura suka koma, amma sun ce duk ranar da Allah ya kawo ki na karɓi adireshin inda kike na ajiye musu, wata rana za su dawo." Dukkan mu mun kiɗime barin ma Sagir. Ya ce, "Amma dai inna, kin san tana garin Kano, Kano kuma ba ɓoyayya ba ce." Ta ce, "In na san tana Kano, na san inda take a cikin Kanan." Haushi da takaici ya ishi kowa. Ta sake cewa, "Tunda baffan ki rasu baki ƙara leƙo mu ba. Idan ni ba 'yar uwarki bace, aƙalla zan ci darajar riƙo kuma ki yi zumunci da 'yan uwanki." Kowa ya ce haka ne. Kausar tana baki haƙuri inna. Ta kira Sale ta ce ya je ya kira Baffa Lawal mai bin yayan Hajara gidansu. Babu tazara sosai tsakaninsa da gidanmu. Baffa Lawal ya iso yana ta tale baki ya ce, "Lanta, baki kyauta ba, saboda ni ba baffan ki ba ne, tunda baffan naki ya mutu baki ƙara gaishe mu ba." Na sunkuyar da kai na yi ta ba su haƙuri. Ya ce, "A to kanki kika yi wa. Aniya uwarki ta turo neman ki, ba mu san inda kike ba." Na ce, "Babu komi, in dai da rai da rabo wata rana za mu haɗu." Ya ce haka ne. Mami ta gabatar da Sagir a matsayin mai neman aure na. Baffa ya sanya albarka, aka kulle komai na aure bisa al'ada da addini. Muka baro su cikin daɗin rai. Bayan Sagir ya bar duk ya cika su da toshi. An rabu akan ana saura kwana 2 direba zai zo ya ɗauke su, har kuma Hajara da ke Jos za su tura mata ta taho. MK bai iso ba sai ranar ɗaurin aure, wato Friday. Ya haɗe cikin lallausar shadda fara ƙal da kallo ɗaya ya ishe ka kimanta daraja da kwalitinta. Sai walƙiya yake duk inda ya gitta, sai ka ce shine angon. Sai dai kuma ya sa ya ƙwayar idon shi cikin dark space na Prada ta yadda ba za ka gano halin da zuciya da ƙwayar idon shi ke ciki ba. Na sha tambayar kaina, shin maza irin su MK nawa ne a duniya? A komi MK daban yake, a duk inda ya shiga baya da na biyu. Wannan kuma baiwa ce daga Allah. Irin waɗannan mutanen ɗaiɗaiku ne a cikin al'umma. Ɗaurin auren da aka yi a masallacin da ke cikin unguwar Nasarawa ya tara albarkar al'umma da dama, duk da daga ɓangaren su Sagir da mahaifinsa, sai 'yan tsirarun abokan Daddy. Ba yadda Baffa Lawal bai yi ba da MK akan ya karɓi wakilci na, amma ya ƙi, sai shi Baffan ne ya amsa akan sadaki ₦50,000 kacal. Da yamma ne aka wuce Alliance Française inda Mami ta shirya liyafa. Ta yi min ado cikin lifaya ruwan sararin samaniya, kai ka ce baƙuwa ce daga ƙasar Mauritania. Aka ci aka sha aka yi bidiyos da foto, amma ba a ɗauko mai kiɗa ba. Abin ma da babu wasu 'yan mata duk ƙawayen Mami ne. Yawancin 'ya'yansu ne suka yi min ƙawance, sai kuma course mate ɗina da muke mutunci, don ni kan bani da wata shaƙiƙiyar ƙawa. Kowa abokina ne. Shi kansa Sagir ɗin ai a matsayin aboki nake kallon shi. Bani da virtual feeling a kan shi. Shi ma angon yana can shi da nashi abokan suna tasu walimar a gidan Justice, wadda aka bankare raguna uku aka gashi aka kyafe, sai na so suke, kuma duk abin da aka ci daga Chinese restaurant aka yi odar shi. Sai da duhun dare ya shigo idanuna suka raina fata. Yau fa ake yin ta, zan bar mami, ƙannena da kyakkyawar rayuwarmu. Ina Sagir ya sake tunani. Na aure shi ba don ya raba ni da mami ba, sai don ci gaban abotar mu. Ya ci gaba da zuwa gidan mana kamar yadda ya saba muna hirar mu, na furta ga mami cikin matsanancin kuka. A yayin da ta karkace tana yi min kwalliyar amarci da wani farin cotton lace mai ƙananan duwatsu. Ya bi jikina ya kwanta saboda laushinsa. Ta kawo turaren Fehrenti ta feshe ni da shi. Aure yaƙin mata, in ji mami, wadda kuma can a ƙarƙashin zuciyarta wata irin ɓoyayyar nadama ce. Motocin ɗaukar amarya suka iso, to nan fa ake yin ta. Nur da Huda sun kama bakin ƙofar ɗakin mu sun kankane ba inda zani, sai da aka ce har da su za a tafi sannan suka haƙura. To, ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami Yubba nake cewa mu wuni lafiya.